Da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda ni Hauwa Sa'id nake gabatar muku. Kamar kullum, ina tunatar muku da cewa wannan shiri ne wanda aka shirya shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa, kuma wannan shirin yakan zo ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu kawo muku matasa ne, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ne ƙananu. Kowannensu mu ga tunaninsu da kuma irin gudunmawansu a farfaɗo da tarbiyya. To alhamdulillahi, yau ma gani a makarantar Alfurqan International Academy, ina tare da manya-manyan baƙi waɗanda za su gaya mana ra'ayinsu da kuma gudunmawan da za su bamu akan wani maudu'i mai mahimmanci, wato maudu'in mun mishi taken kunya. To kafin mu faɗa cikin wannan maudu'i, zan so kowannensu ya gabatar da kanshi. Zan fara ta hannun dama na, Malam, ka gaya mana sunanka da kuma ajinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni sunana Muhammad Tijjani Aliyu daga makarantar Alfurqan International Academy.
To Malam Muhammad, muna yi maka barka da zuwa. Malam, gaya mana sunanka da ajinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhassan Yakubu daga nan Alfurqan International Academy SS1.
To Malam Alhassan, muna yi maka barka da zuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana dai Nasir Muhammad Sani daga nan makarantar Alfurqan International Academy SS3.
To Malam Nasir, muna yi maka barka da zuwa. Zan koma ɓangaren mata. Malama, ki gaya mana sunanki da kuma ajinki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Aisha Babala Abubakar, SS2.
To Malama Aisha, muna yi miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Aisha Abubakar Ahmad daga SS2.
To Malama Aisha, muna yi miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Khadija Ayuba Kitai daga SS2.
To Malama Khadija, muna yi miki barka da zuwa. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wannan maudu'in kai tsaye. Zan fara ta ɓangaren mata, Malama Aisha. Idan aka ce kunya, kalman kunya dai mun santa a Hausance, to idan aka ce kunya, me yake zuwa miki a rai? Me ya za ki iya gaya mana ko kuma ya za ki iya kwatanta mana yadda kunya yake?
To, kunya dai zai zama kamar mutum ya zama a wajen maganar shi ya zama yana faɗan abin da ya dace, kuma a wajen da zai sa kaya ya ringa shiga wanda ya dace. Idan mutum ya kasance zai tafiya, da tafiyan da ya dace.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma a wajen magana mutum bai kamata a ce in yana da kunya ya ringa ɗaga muryar shi sama idan zai magana ba. Kuma shiga kamar yadda a ɓangaren mata ya kamata a ce idan mace za ta yi shiga, ta yi shiga na mutunci, ta sa hijabinta, in ma za ta yafa mayafi ne, ta sa kaya mai mutunci kafin ta yafa mayafin.
Na kamala, masha Allah. Masha Allah. To masha Allah. Zan koma gare ka Malam Muhammad. A wurinka menene kunya?
Kunya shine abun da za ka lura da mutane, yanda mutane suke shiga da yanayin tafiyansu da muryansu, yanda suke ɗagawa. Da kuma a cikin shiga wajen mutane, ba ko ina za ka shiga ba. Sai ko sabida inda maza da mata suke cuɗanya, irin wajen misali fun fair haka, ko wajen irin supermarket, aka je sayan wani abu. To in ka ga misali mata sun ga maza a wajen da yawa, bai kamata ita ta shiga ba, saboda ta ɗan ja kunya a ciki.
Masha Allah. Masha Allah. To alhamdulillahi, suna gaya mana abin da suka fahimta akan kunya, kuma duka yana kan hanya. Yana bayyana mana meye kunya ɗin. Zan koma gare ki Malama Aisha. Aishoshi biyu muke da su. Saboda haka zan koma gare ki Aisha, ki gaya mana ke idan aka ce kunya me kike tunawa?
In dai aka ce kunya, ana nufin mutum ya ɗabi'antar da ɗabi'unsa ta hanyar in yana magana ba zai na yi yana ashar ko wasu abubuwa ba, kuma in yana shiga, kamar yadda ta faɗa, ya shiga na kamala, kuma in yana tafiya, na tafiya da tsari da dai kamala, kuma zamantakewarsa da mutane, Ya gyara zamantakewarsa da mutane, kar yana shiga abin da bai shafe shi ba.
Mutane.
Most especially mata haka, su ne masu damuwa da shi.
Masha Allah. Masha Allah. Malam Alhassan, kai idan aka ce kunya me kake tunawa?
Kunya dai yana nufin mutum ya zama yana kamewa ga duk abin da zai tsare mishi mutuncin shi akan idon jama'a.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma ya zamana dai bayi wasu abubuwan da mutane za su dinga yawan mishi Mummunan zato ko wasu abubuwa.
Masha Allah, masha Allah.
Kamar yadda a cikin Alƙur'ani Allah ya nuna, a cikin Alƙur'ani akwai yaran Annabi Shu'aibu sun zo za su ɗebi ruwa a rijiya, ya zama sun zo sun samu maza ne a ciki a wajen.
Masha Allah.
Da suka zo sai suka ga haka, sai suka ja gefe suka tsaya.
Ja.
Wannan Annabi Musa yana kallon su, bayan an watse sai yake tambayan su, ya menene matsalan su? Sai suka faɗa mishi cewa gashi gashi gashi, sun ga maza ne waye gashi da kaza da sauransu. Da aka gama sai ya tashi sai ya buɗe rijiya, sai ya ja musu ruwa, sai suka koma gida suka ba wa babansu labari.
Labari.
Da suka faɗa mishi sai ya ce musu su komo su kira shi. Da suka komo suka kira shi, a hanyar komawa gida, sai ya zamana ɗayan sai ya zamana dukansu suna tafiya ne a nutse.
Zuwan su
Suna tafiya a nutse haka aka nuna cikin Alƙur'ani. Sai ya ce musu ya kamata a ce su su koma baya, shi zai dinga shiga gaba.
Masha Allah. Kai, na ji daɗin wannan bayani naka. Na ji daɗin yadda ka kawo kissa daga cikin Alƙur'ani wanda ya faru tsakanin Annabi Musa da kuma da baƙin da ya je ya samu ko? To alhamdulillah, gaskiya wannan ya ƙayatar da ni sosai. Kunyanta ya sa ma Annabi Musa ya zaɓe ta ita daga ɗaya daga cikinsu wanda ta zo kiran shi. To masha Allah, Ƙur'ani ya bayyana mana cewa kanat tamshi ala istihya. Masha Allah, na ji daɗin wannan sosai. Zan koma gare ka, Malam Nasir. Idan aka ce kunya, me yake zuwa maka a rai?
Farko dai kunya ana nufin, don kunya da kamun kai dai suna tafiya ne abu ɗaya, domin in ba ɗaya, ɗaya kan kasance babu ɗaya. Don ko a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in ba kunya babu kamun kai, in ba kamun kai babu kunya. Kunya kuma yana nufin kamar yadda mace ko namiji, ɗan adam yana kasance mai kamun kai ko ta gurin shiga, kamala, mu'amala da mutane da dai sauran abubuwa makamantan haka.
Masha Allah. To alhamdulillah. Na ji daɗin yadda kuke ta gaggaya mana menene kunya gaskiya, kuma duka yana kan hanya kuna ƙara bayyano mana da menene kunya ne. Zan koma gare ki, Malama Khadija. Idan aka ce kunya, ke kuma me kike tunawa, me yake zuwa miki a rai?
Kunya a wajena shine mutum ya san yadda zai iya kare mutuncin shi.
Masha Allah.
Kuma sa'annan a game da addini shine mutum ya ji kunyan aikata abin da Allah baya so.
Masha Allah. Hi, very short and precise.
A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a suratul Luqman, lokacin da Luqman yake gaya wa ɗansa, yake ce mishi waqsid min shamika, kuma ka dinga tafiya, tafiyarka ya zama yana tare da kunya. Sai waghdud min sautika, muryanka ma ya zama baka ɗaga shi a koda yaushe.
Masha Allah.
Kullum sautinka ya zama idan kana magana da mutum ba sai kowa da yake kusa da kai ya ji.
Ya ji ba.
Ka yi magana a cikin kunya. Kuma a daɗin ƙarawa, lokacin da Annabi Musa ya je shi ya taimaka wa mata biyu, ya buɗe musu rijiya. Ita ma a cikin Alƙur'ani wanda ta je ta kira shi daga baya, a cikin Alƙur'ani an sanar da mu cewa tana tafiya ne a cikin kunya a lokacin da take raka shi zuwa gidansu.
Kunya. Ta je,
Saboda haka ana son musulmi a koyaushe ya zama yana cikin kunya.
Kunya, masha Allah. Kai, masha Allah, alhamdulillah. Sun bayyana mana menene kunya, wasu daga cikin suke cewa kunya shine ka yi abin da zai gina maka mutuncinka, abin da zai kare maka mutuncinka, kuma haƙiƙa wannan shine kunya. Kunya dai kamar yadda muka sani a kalmar Larabci ana cewa alhaya ko kuma haya. Kalma ce na Larabci wanda za mu iya ce mishi da Hausa dai kalma ɗaya ne kunya, kunya ɗin. Amma gaskiya akwai wasu yarurruka da suke bayyana shi daban-daban. Asali ma aka ce hatta Hausan ma da kuma Turanci da kuma wasu yare ba za su iya faɗan kalman haya a yanda yake ainihi ba, su fito da ma'anan shi wato yanda ainihi yake ba. Akwai naƙasu. Inda za a samu yaren da zai bayyana mana menene shi alhaya ɗin da gasken shi, wataƙila da za mu gane. A Turanci za a iya cewa bashfulness, za a iya cewa shyness, za a iya cewa humility. Kuma duka wa'innan za a iya samun su a cikin, kamar yadda kuka faɗa, ɗabi'u daban-daban, a cikin magana ne, a cikin tafiya ne, a cikin mu'amala da mutane. Wato kunya dai yana nan yana cikin kowane irin mu'amala da za mu yi yau da kullum. Kuma idan da za mu sa kunya a cikin abubuwan da Muke yi a yau, to gaskiya da da yawa daga cikin abubuwan da muke yi ba za mu yi ba. To alhamdulillahi, Malam Muhammad, za ka iya gaya mana shi kunya dai, to gashi idan ka dubi al'ummanmu na yau, za ka iya cewa akwai kunya a cikin abubuwan da muke aikatawa? A cikin mu'amalanmu da juna, abubuwan da muke yi a gida, a makaranta, a ma social media, akwai kunya a ciki?
Babu.
To menene ya sa muka tsinci kanmu yau muna yin abubuwa babu kunya?
Wani abun zai zama daga kan iyaye ko abokanai. Saboda iyaye suka ga yaro yana abu, ba za su mayar da shi kan daidai ba. Sai su ƙara masa ƙarfi akan abin da baya daidai. Misali, yaro yanzu bai kamata a bashi waya ba yana secondary school. Kamata yayi sai ya gama kafin a bashi waya. So waƴansu iyayen ma za su ba wa yaron ne kafin ya gama. Za su ƙara, misali ki ga yana zuwa, sai a sa masa subscription ɗin data da sauransu. Sai a samu yaron yana kallon abubuwan da bai kamata a wayan ba. To shi yake jawowa abin kunya.
Masha Allah. To Malama Aisha, zan koma gare ki, menene dalilin da ya sa yau muka tsinci kanmu muna yin abubuwa babu kunya a tattare da mu'amalanmu, a maganganunmu, a tafiyanmu, a duk abin da muke yi?
Wani abun zai zama sabida abokan da kake tare da su ne. In kana tare da aboki da kamar yanzu TikTok yayi yawa a duniya. Idan kina tare da ƙawar da take yawan yin TikTok, to ko da ke a ranki ba kya so, wata ran za ta iya samun ki ta ce miki ku gwada yi tare. Ku gwada yi tare, abin ya burge ki, ke ma nan gaba da kanki za ki je kina yi. Kuma da a ce idan ke ƙawarki kika ga tana yi, ke kamata ki same ta ki ce mata abin da take bai kamata ba, a addinance bai kamata ba, amma za ki nuna mata sha'awan ke ma abin na burge ki, sai ta jawo hankalinki ku ringa yi tare. Kuma wasu iyayen idan sun ga 'ya'yansu suna yi ba za su hana su ba. Kamata ya ma ka ga ɗanka yana TikTok ka ƙwace wayan shi ko kuma ka hana shi ko kuma ka nemi abin da dai zai sa ya daina yin abin. Amma wasu iyayen sai su ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yin abun. Wasu yanzu a TikTok ɗin kika shiga za ki ga har wani wasu da iyayensu ma suke yin To wannan duk bai dace ba, sakacin da yana zuwa daga wajen wasu iyayen ne da suke barin 'ya'yansu har su yi TikTok tare da su.
Sosai, sosai, sosai. Gaskiya. Abin da Aisha ta faɗa gaskiya gaskiya ne. A kullum ina mamakin iyayen da za su fito duniya tare da 'ya'yansu. Kaman wani lokaci sai a ce wai an fitar da challenge. Sai ka ga mata sun haɗu da 'ya'yansu da mazansu da su ma kansu suna yin wannan abun, wai an kira shi challenge, kuma sai ka ga gaba ɗaya family sun fito wai suna yi. Nakan tambayi kaina, to ina kunyansu, ina kunyanmu? Yanzu wannan abun da zaka fito, na farko babu mayafi. Yau a ce ko da ka yi lulluɓi ka fito kana wannan abun, akwai kunya? Wani abun ma sai ka ga kaman dabbobi ne suke yin wannan abun, kaman kwata-kwata babu hankali a cikin irin wannan. To Allah ya tsare mu. Malama Aisha, ke ma zan tambaye ki, menene dalilin da ya sa muka tsinci kanmu, wasu factors ne suka sa muka samu kanmu babu kunya muke yin abubuwa?
Kamar yadda suka faɗa, akwai ƙawaye, akwai kuma yadda Western world suke kawo abubuwa daban-daban yadda za su yi influencing ɗin minds ɗin mutane, yadda za su ja su su cire kunya a Kamar social media, different social media, kamar yadda ta faɗa, su TikTok, su Instagram, mutane suna posting hotunan su, suna dai abin da bai dace ba.
al'amuransu.
Ga dai apps da yawa wanda mutane za su na kallon abin da bai dace ba. Kuma friends ma suna ƙara influencing ɗin mutane. Kamar yadda ta faɗa, in misali ke baki abu, kika ga ƙawarki na yi, da kaɗan kaɗan gradually za ta koya miki yadda ake, ke ma ki ji kina sha'awar yin abu. Kuma wannan yana cire kunya a cikin al'amura. Da kuma yanayin shiga da mutane suke yi duk bai dace.
To Malam Nasir, zan koma kanka. Yanzu muna gani abubuwa suna faruwa. Mutane sukan fito su yi abubuwa da babu kunya a ciki. To yaya kake ganin al'umma take ganin irin waɗannan mutanen?
Gaskiya dai mafi akasari duk wani wanda aka samu mara kunya, yawanci mutane, al'umma ba sa ganin darajarsa. Domin kamar yanzu, a misali, irin shigan da mata suke yi, wani ya kalle ta da wannan ya zo ma cikin Alƙur'ani. Suna ɗaya daga cikin siffofin matan da suke ‘yan wuta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka sun sa kaya amma kuma bai tufafe jikinsu ba,
bai suturta jikinsu kamar yadda manufa
Sun sa kaya amma kuma Yauwa, amma kuma kamar tsirara suke.
tsirara suke.
Gaskiya na yi tunanin wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake zubar wa mutane mutunci. Kuma a wani gurin ma da laifin iyaye, tunda da kalli ƴarki ko ɗanka ya sa kaya, Tufafin da bai kamata ba, kana ganin za ka bar shi ya fita da shi waje. Kuma da sakacin da yanzu ake yi, musamman yawanci dai laifin dai daga iyaye ne yake farawa. Da yanzu an maida abun
kaman wayewa.
Kaman wani wayewa. Da yanzu
To masha Allah.
In misali kina da ƴa ne, amma kuma za ki bar ta tana dressing anyhow ba tare da ka damu ba ko kin damu. Kamar yanzu wani abun da ake tsakanin, most especially cousins, irin cousin brothers ko cousin Za ka kalla su ba muharramin ka ba ne, amma kuma sai ka ga iyaye suna
sisters. Very Mu'amalan da suke yi tsakaninsu sai ka ga kaman a ce siblings ne.
Yauwa, just like sai ka ga kaman kawai
‘Yan uwa ne shaƙiƙai.
Yauwa,
Masha Allah.
Muharramai.
Gaskiya. Malam Nasir ya ɗauko abin da ya sosa min zuciya sosai da sosai. Kamar yadda ya faɗa, za ka ga wasu cousins ne. Akwai aure a tsakaninsu, ba muharraman juna ba ne, amma sai ka ga mu'amalan da suke a tsakaninsu kai ka ce shaƙiƙai ne, kamar wa ne da ƙanwa. Ai ko akwai kunya, ai ya hana ko da wa da ƙanwa ɗin akwai wani mu'amalan da ba za su ba idan suka kai wani shekaru na rayuwansu. To Malama Khadija, ba kya gani kaman duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, kaman yanda mutane suke gani kaman wayewa ne, idan baka yi hakan ba, baka waye ba? Kaman duk challenges ɗin da yake faruwa a social media ɗin da kuma abin da yake faruwa tsakanin cousins da cousins ɗin, mutane suna gani kaman idan baka yi wannan ba shine baka waye ba. To yaya mutum zai kuɓutar da kanshi a wannan sharrin?
Abin da mutane ba sa ganewa shine wannan abin da ake yin ba wayewa ba ne, sakaci da addini ne. Ya kamata idan mutum ya ga yana kauce hanya, sai ya riƙe addinin shi da kyau. Duk wanda kuma ya kalli wani ɗan uwan shi da yake gefen shi yana yin irin wannan abubuwan, kamata ya yi ya mishi magana. Sa'annan ya yi ƙoƙarin ya taya shi ya gyara addinin shi. Shi ma wanda yake taya ɗan uwan shi yana gyara addinin shi, shi ma addinin shi zai ƙara ƙarfi. Kuma sa'annan a cikin mutane ya kamata mutum ya san irin waɗanda zai dinga
mu'amala da su.
Idan ka ga mutum ya kauce hanya kuma ka mishi magana bai gyara ba, ya kamata ka daina mu'amala
Ka sani ba abokinka ba ne.
Ba abokinka ba ne. Kuma irin wa'innan ba sa neman ka da alkhairi.
To masha Allah. To kun ji Malama Khadija ta gaya mana yanda za ka yi a irin wannan yanayi. Malam Alhassan, za ka iya ƙara mana ƙarin haske akan yanda al'umma take ganin wannan shine wayewa wai a yau? Ka zamana ka ballagazantar da kanka, duk abin da al'umma ta kawo kai ma ka bi, duk abin da ya zo kan social media kai ma ka bi. To ta yaya za mu tantance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, ko kuma ta yaya za mu killace kanmu mu zama mun daidaitu, mun tsaya a daidai inda ya kamata mu tsaya, wanda addinin Musulunci ya shar'anta mana?
Za mu iya
Saboda wani lokacin zaka zama tempted in abu yana faruwa, ko da kana iya ƙoƙari ka yi fighting zuciyanka, wani lokacin zaka ji kamar irin ai wannan shine wayewa ɗin, ni ma a ɗan ji ni in ji ni ma ina ɗan cikin su. Amma dai yaya dai mutum zai nisanci wannan abubuwan, ko kuma yaya mutum zai yi ya zamana ya kasance a cikin al'umma kuma a cikin wannan yanayin?
To wannan abubuwan sukan fara ne daga irin kamar yanayin shekarun mutum haka. Kamar misali a ce kamar ɗan secondary school student, bai kamata a ce tun yana daga secondary ya fara irin waɗannan abubuwan ba. Domin in kana yawan hawa, in har dai shekarunka sun yi ƙaranci, kana yawan hawa kana gani, wataran kai ma za ka ji abun ya fara burge ka. Ya kamata a ce in shekarunka bai kai ba, ka dinga avoiding nasu, ka ajiye social media.
Na gane. Ya zamana sai hankalinka ya kai yanda za ka iya bambance abu mai kyau da mara kyau. To masha Allah. Malama Aisha, a addinin, kamar yadda muka ce shi kunya addini ne, kamar ma yadda aka ce kunya part of wani reshe ne na imani. To ta yaya za ka yi ka yi building imaninka ta hanyar kunyanka? Wasu ɗabi'u ne za ka yi za ka sa kanka, za ka ringa yi a karan kanka wanda zai sa ka zama kana da imaninka ya zama ta wurin kunya ya zama cikakke ne?
Idan kana so a cikin addini ka sa kunya kuma abu ka zama imaninka ya cika, zai zama idan ba kowa za ka kula ba. Wani mutum idan ya kula ka, idan ka ga yanayin shi bai dace ya zama kana musulmi ka kula shi ba, bai kamata ka kula shi ba, sai kuma irin abun da ba a saka ba ka je ka shiga, irin wasu na maganar su ka je ka fara ba da amsa, ba su ce ka shiga ba su ce komai ba. Wani abu mutum sirri yake so ya yi, amma kai sai ka je sai ka shiga. Sannan kuma mutum a shigan shi ya yi shiga na kamala na mutunci, yanda zai zama mai kunya a rayuwar shi, ba zai zama yana da wani shakku na wani ma in ya gan shi ba zai zama yana da shakku ya gan shi ya ce anya wannan mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza.
Masha Allah. To Malama Aisha, ke ma zan sake tambayan ki. Kunya shi yake katange ka, ya zamana ya hana ka yin wasu abubuwa da yawa da ba su da kyau. Kunya kaman gini ne wanda idan baka da wannan ginin, to zaka zama duk wani abu in ya zo, shi yasa a social media in duk abin da ya zo kai ma kawai baka tantancewa kake faɗawa ka yi. To wani Allah yakan halitta mishi kunyan a cikin jikin shi, wani kuma sai ki ga bashi da shi. To ya za ka yi kai kuma ka zamana watakila kunyanka mai ƙaranci ne, ya za ka yi ka ga ka farfaɗo da wannan ɓangaren kunya da yake cikin zuciyanka?
Ya kamata ka riƙe addininka kuma ka riƙe su Ƙur'anai da su hadisai. Saboda da wuya ka ga mahaddacin Ƙur'ani ko wanda yake karanta Ƙur'ani yana irin wannan abubuwan da ba su dace ba. Sai dai wanda ba su da ilimin, wanda suke kallon su abin da suke shine civilization, shine wayewa. To ka riƙe Ƙur'ani, su hadisan nan duk kana koya haka. Ka san karantarwar Annabi, ka san duk abubuwan da ya dace, to wannan abun za ka iya avoiding ɗin su.
Zai sa ka zamana ka yi building kunya a jikinka. To masha Allah. Malam Muhammad, zan koma gare ka, ka gaya mana ɗabi'un kunya da ya kamata a ce an same shi musamman a wurin yara matasa masu shekarunku. Wasu ɗabi'u ne ya kamata a ce kowane matashi wanda yake irin sa'anninku ya zamana waɗannan ɗabi'u ya kamata a ce dai ko babu komai su dai a ce akwai shi a wurin shi?
Ladabi da biyayya wa iyaye.
Masha Allah. Ladabi da biyayya ma iyaye.
Kar ka sa kanka akan abin da bai cancanta ba, kuma kar ka ɗauko abin da ba za ka iya wa kanka ba. Kuma shiga harkar abokanan da ba su ba ne wanda ya kamata ka yi mu'amala da su. Kuma son wani yawace-yawace, zuwa nan zuwa nan, za ka je ka zo, ka je wani wajen yawo, ka kalla wani abu ko a kan hanya ko a gidan wani wanda ka je ka gani dai, wani abu dai kamar haka. Shi ma ka ɗauka wata rana kai ma za ka ce za ka yi. To in ka yi zai kai ka zama ka yi halaka. Wannan su ne bai kamata ba.
Akwai kace mutum ya zamana kar ya ringa shiga abubuwan da ba a sa shi ba, ka yi abokanaye na gari, sannan kuma ka zama mai biyayya ga iyaye. To lokaci yana yi mana barazana, ina ga a wannan lokacin zan ba wa kowanne daga cikin manyan baƙinmu su ba wa matasa saƙonninsu na ƙarshe akan kunya. Zan fara da ke Malama Khadija, a gurguje ki ba wa matasa saƙo mai muhimmanci da ya kamata su riƙa a game da kunya.
To ya kamata matasa da mata da maza dukansu, ya kamata a ce kowannensu ya riƙe addinin shi da kyau. Kuma ya dinga jin maganan iyayen shi da manyan shi ma gaba ɗaya. Saboda duk maganan da iyayenka suka gaya maka suna neman alkhairi ne a wajenka. Amma dai a cikin iyayen mu akwai wa'inda ba haka ba ne suke. Amma dai mafiya yawansu sun san me ya kamata.
Suna ɗaura 'ya'yansu ne akan hanya mai kyau.
Suna ɗaura 'ya'yansu ne akan hanya madaidaici.
Haka ya kamata. To Malama Aisha, ke ki gaya mana saƙonki na ƙarshe a zuwa gurin matasa a game da kunya.
Kamar yadda ta faɗa, ladabi wa iyaye. Mutum ya zama na kuma ya riƙe Allah a ran shi, dan ya gina imanin shi. Kuma kamar yadda Hausawa suka ce, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani ne ba.